Matar Makaho, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 34. Littafin da ya gabata, littafi na 33. Mun dakata ne daidai inda Khadija kam gabaki ɗaya yau waya ma ya ɗauke mata hankali sosai. Tana gama ma girkinta ta nufi ɗaki, sai hira suke da Kalamu. Abun har ya so ya ba wa Sumayya dariya. Daga zaran Khadija ta ji motsi za ta shiga ɗaki, sai ta kifa wayar ta kama ma baccin ƙarya, amma bata ce mata komai ba tunda dai yanzu kan hutun makaranta suke. Sai Kalamun ya zo ne za ta masa faɗa maganar karatunsa kar ya biye shashanci. Ranar fa Khadija a ɗaki ta yi shimfiɗa a ƙasan tiles ta kwanta da waya a hannunta. Sumayya ita kaɗai ma ta kwana a falo. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim wanda ne Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Saboda haka yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yau kamar kwanar Muhammad 25 yana zuwa aiki a gidan sarauta. Zuwa yanzu ya fara fahimtar halin mutanen gidan sosai, especially Nabila, ba ƙaramin mahaushin yarinyar yake ji ba. Ba dan ba dan ba, ba ɗan kaɗan yake jin haushinta ba. Yau tun asuba ma yayi wanka ya bar gidansu. Kasancewar yau ne za a fara bikin ƙanin sarki wato Ramadan, kamar yadda ya je ana faɗa. Shi yasa ma tun da asuba za su tafi aiki don shirya shayi mai yawa da zai ɗauke mutanen biki zuwa su wuni ma a wannan rana. Duk lokacin da aka nemi shayi a samu, kar ya kasance ma babu shayi. Ai kuwa hakan ce, tun safe da suka je ma ba su suka zauna ba, don dama har yanzu ma ba a sakar ma Muhammad ɗin hannu ya girka shayin da kanshi shi kaɗai ba. An fi sa shi ne ya rarraba mutane, amma babu maganar girki. Yau haka ya wuni aiki, sai kaiwa flat ɗin Inna yana dawowa a bugo a telefon akan cewa ya ƙara kai shayi. Gabaki ɗaya ya mugun gajiya zuwa ka je ka dawo. Hakan Muhammad suka yi ta fama ma da aiki har ma na tsawon kwana 4, sai yau aka ɗaura aure da misalin ƙarfe 4 na yamma. Liyafa aka haɗa a farfajiyar gidan sarauta ba kaɗan ba. Manya-manyan sarakuna da manya-manyan mutane, manya-manyan ƙasa ne gabaki ɗaya suka haɗu suka cika maƙil a wannan masarauta. Masu kuɗi da masu shuni da masu komai da komai. Tun da aka fara bikin sarki bai halarci ko wani liyafa ba sai ɗaurin aure da wanda ma yanzu ake. Muhammad ne ma ya ƙaraso filin yana raba shayi, kowane tebur yana aje musu nasu, da yake taron na mutane ne na maza ne da mata. Kuma taro ne na manya-manya, yasa Al'amin yake bin komai sannu-sannu kar ya kuskure ko laifi. Ƙwahala masa kira Nabila ta yi ganin ma ya wuce tebul nata da suke zaune da ƙawayenta, bai aje musu shayi ba zai tafi next table. "Kai malam, ba za ka kawo mana namu shayin ba ne?" Cikin haushi ya zo zai dangwara mata shayi a gaban tebul ɗin da suke. By mistake ƙafarsa ta haɗe da kafet ɗin inda aka shimfiɗa a ƙasa. Kawai shayin ya watse sai jikin ƙawar Nabila. Ihu ƙawar ta saka wanda ya ja hankalin jama'a. Ai Nabila na ganin haka ba ta yi wata wata ba ta tsinke Muhammad ɗin da mari. Kafin ta sauke hannuwanta Muhammad ya bata wasu tagwayen maruka hagu da dama masu masifar zafi. Ihu cikin azaba ta sake, don tsawon rayuwanta ba za ta iya tuna lokacin da aka buge ta ma da wayonta ba, ballantana har a buga mata wannan mugayen sandunan hannayen nasa ba. Yayin Nabila da ke gefen su ne ma ya miƙe cikin zafin nama ya ɗaga hannuwa zai wanke Al'amin da mari. Ai da sauri Al'amin ya cafke hannuwan nasa cikin matsanancin cikin ɓacin rai ya nuna Mustapha da yatsa ya ce, jikinsa har rawa yake, cikin kakkausar murya ya ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ni." Ai bai ƙarasa maganar ba Ramadan wato ango da ya ƙaraso wajen, don ma abun sosai ya jawo hankalin jama'a ganin ma mai aikin gidan sarauta ya mari 'yar gidan. Cakumo kwalar Muhammad ya yi cikin zafin nama haɗe da kai masa naushi a fuska. Da sauri Muhammad ɗin ya kauce a zafafe wanda ya sanadiyan yagewar kwalar rigansa da Ramadan ma yake riƙe da shi. A take Ramadan ya ja da baya tare da ƙwalo ido waje, jikinsa har rawa yake yana nuna wuyan Al'amin, sai kuma cikin sauri ya saka hannuwa akan rawanin fuskarsa zai cire masa. Ai da sauri Muhammad ɗin ya damƙe rawaninsa ya hana ma Ramadan ɗin buɗe masa fuska. "Menene haka? Ba na so, kar ka kuskura ka buɗe mini fuska." Har a lokacin jikin ango rawa yake, cikin mamaki ce, "A ina ka samu wannan sarƙan? Waye ya baka? Wane ne kai?" Da ƙarfi ya ce, "Security!" Jama'an gurin gabaki ɗaya duk suka miƙe banda sarki da ke zaune akan kujera. Duk rikicin da ake bai ko ɗaga kansa ba, bare ma ya san ma abin da ke faruwa a tsakankanin su. Mustapha ne ya yi magana a ruɗe, "Wallahi sarki ne. Sarƙan magadan sarautar nan ne." "A ina ka samo sarƙan magajin masarautar nan ne? A ina ka samo wannan sarƙan?"
Yana magana yana kai hannunsa wuyan Al'amin zai duba sarƙan. Da sauri Al'amin ya buge hannunsa. Shiru yayi yana ƙoƙarin barin filin. Da sauri Ramadan ya jawo shi baya baya yana ƙwalawa yayansa kira. Da sauri sarki ya juyo yana kallon Ramadan da mamakin kiran gona da yake masa a cikin bainar jama'a. Yaya, sarƙan magada ne a wuyan wannan mai kawo shayin, kuma ya ƙi bari ma a ga fuskarsa. Ba mu yarda da shi ba, suspect ne. Ai kafin ma ya gama magana sai ga sarki ya sauko kan kujeransa da hanzari ya nufi inda suke tsaye. Daga isarsa hannu ya sa ya kamo sarƙan yana kallo, sai kuma jikinsa ya fara rawa ya kamo rawanin fuskar Muhammad ɗin. Da sauri Muhammad ɗin ya dafe hannun sarki da ke kan fuskarsa yana girgiza masa kai, alamar rashin son hakan. Shi ma sarki girgiza kai yayi, hakan ya sa Muhammad ɗin sauke hannuwansa akan na sarki. A hankali yake warware rawanin kansa tsab, gashi nan ya bayyana mai masifar gashinsa mai masifar tsawo da sheƙi ya bayyana. A hankali ya warware fuskar tasa, da sauri ya dafe kirjinsa cikin tsananin mamaki, da sauri ya ce, "Muhammad." Bai karasa ba kawai hancinsa ya fara tsiyayo da jini, a hankali ya fara lumshe idanuwa, sai kuma yanke jiki zai faɗi. Da azama Muhammad ɗin ya tattaro mahaifin nasa, da sauri ya rungume abinsa cikin matsananciyar mamakin jin sarki ya ambaci sunan shi. Zuwa fadawa suka aka kewaye sarki, Muhammad ne ya cicciɓi sarki har cikin fadansa. A take gida ya ruɗe da koke-koke ga masu tsananin mamakin Muhammad da abin da ya haɗa su da sarki har ya ambaci sunansa. Bayan an kai sarki ɗaki, likita da abokan aikinsa suka rufe a kansa, yayin da ahalin gidan ke maki a babban falon fada, daga maza har mata har da waɗanda ma Muhammad ɗin bai taɓa ganin su ba. Miƙewa yayi zai fita a falon, da sauri Muhammad mama ta riƙo hannunsa, "Ina za ka yaron nan? Gidanmu ba na aiki ba ne, ba aiki ba ne ya kawo ka. Gidanmu ba na, gidanmu mana. Ba aiki ba ne ya kawo ni mama." Ya ce yana kallon Nabila da ke rakuɓe a jikin kujera, fuska jajir, ga jini ya taru a idanuwanta, da gani dai ta maru. Wani irin ka tafi kuma? Ka je ina? Baka ga halin da ɗana yake ciki ba? Kuma ma na tabbata yana farfaɗowa kai zai nemi gani. Da gaurancin Hausar tata take magana wanda ma bata ma iya Hausa ba. To ni kuma so nake ma na tafi gida ranke daɗe. In Allah ya kai mu gobe, ai zan zo aiki, duk magana da za mu yi ai sai mu yi shi ko? Ramadan ne ma ya miƙe, hala nan daji ne da ba za ka iya kwana a ciki ba ko? Ban saba kwana gida irin wannan ba, kasa bacci zan yi. Ya ce yana fita a falon, babu wanda ya yi yunƙurin ma hana shi, sai raka shi da ido kawai da suka yi. Muhammad na zuwa gida ga baki ɗaya abun duniya ya biya dame shi, amma bai ce komai ba. Shi ma bai yi magana ba baban, duk da ma ya ga sarƙan wuyan Al'amin amma bai ce ƙala ba. Yau ko abincin dare ma kasa ci yayi. Badaru da Gidado ne ma suka ci gabaki ɗaya, jikinsa ma ya sauyaye. A sanyaye yake bin komai, kasancewarsa yanzu gabaki ɗaya ya rasa ma mai ke masa daɗi. Shi kan gabaki ɗaya komai nashi ta kunce masa, har dare bai runtsa ba, tunani kawai dai yake a ransa, don shi dai bai gane ma inda abun nan nasu ya dosa ba. Menene alakansa da mutanen nan? Shi fa zaman ƙasar nan ma fa ya ishe shi, kuma ya rasa ma hanyar da zai bi ne ya bar ƙasar gabaki ɗaya. Yau wani irin kewar iyalansa yake ji da son jin ɗumin matarsa. Babu irin tambayar duniya da su Gidado ba su masa ba, amma kan bai ce musu komai ba. Da misalin ƙarfe 2:30 suka ji ana bugun ƙofar gidan, baba ne ya fito zai duba ko lafiya, yayin da Muhammad ke kwance duk da idanuwansa biyu amma kan bai miƙe ba. Baba bai jima da fita ba sai gashi ya shigo ɗakin su Muhammad, miƙewa yayi yana kallon baba. "Muhammad, ka fito, ana sallama da kai." Da mamaki ya ce, "Da ni kuma baba? Sallamar ma tsakiyar dare? Ka tashi dan Allah, daga gidan sarauta ne." "Gaskiya baba, ka ce musu a bari sai gobe. Ko ma menene in gari ya waye sai a yi kawai dai a tada ni tsakiyar dare. Sai ka ce ma wani kamar tashin duniya. Muhammad, yaushe ka koma mara kunya ban sani ba. Kai haƙuri baba. Tashi kawai dai, tashi kawai dan Allah ka ji, tashi kawai ka je, ka ji da wani saƙo suka zo. Miƙewa ya kawai dai yana sanya kayansa ya fito a ɗakin. Kallon mutumin da aka aiko wajen sa yayi. "Lafiya malam?" "Lafiya Muhammad, ana neman ka a fada." "Tsakani da Allah in ana son ganin mutum ma sai a zo tsakiyar dare a kira shi? Ai na gari zai waye ko?" Baba ne ya kalle shi. "Muhammad, ka iya bakinka fa, bana son irin waɗannan kalami. Bai dace da kai ba. Dan ma haka ka bisa ku je, baka san menene dalilin kiran ba. Ya kamata ka je ka je." Bai yi magana ba, kawai da ya nufi hanyar ƙofar fita. Binsa a baya mutumin yayi, dama dai da mota ya zo, babu musu Muhammad din ya shiga suka wuce. Daga isar su masarauta gidan kaman ma rana, ko ta ina fitilu ne haske kan Kamar farin wata. Ga mutane a tsaitsaye kamar ma rana, baƙin da ke gidan duk ba su tafi ba. Al'amin ne ya fita a mota, ga baki ɗaya aka rinka bin shi da ido har ma suka ratsa babban falon sarki. Suna shiga, mama da Lawiza har da su Ramadan, Muwaddad, Nabila duk suna ciki a falon. Wasu kan ma kuka suke. Fuskar Lawiza da mama jajir, alama kuka ta sha sosai. Da sallama ya shigo falon, amsa masa suka yi suna miƙewa tsaye ga baki ɗayansu. Bin su yayi da ido, sai kuma ma ya nufi ƙofar da ɗayan falon. Ya shiga, yana shiga duka suka rufa masa baya zuwa ciki. Tun da ya tinkari ƙofar bedroom ɗin yake jin salati ga sunansa ma da ake ta kira, da sauri ya cusa kansa a cikin ɗakin. Sarki ne kwance akan gado yana ta tarin jini, jini na biyo bakinsa yana ambaton sunan Muhammad. Ai Al'amin bai san lokacin da ya sufa bai isa gare shi, ko tsawon shekaru nawa ne ma ba zai taɓa manta wannan fuskar ba, bare ma shekarun ma da bai wuce ma a ƙirga su ba. Hawaye ne ya cika masa idanuwa ganin halin da mahaifinsa abun son sa ke ciki. Duk da ya rayu da takaicin gudunsa da ya yi, ya kuma sha alwashin duk ran da ya gan shi zai bashi mamaki shi ma. Amma bai ɗauka ma zai gan shi a irin wannan hali ba. Ƙarasawa ya je gare shi, hankalinsa gabaki ɗaya baya cikin natsuwansa. Hannayensa da ya dafe a ƙirjinsa cikin kuka ya ce, "Abbajo, me nake gani haka? Ka rufa mana asiri kar maraici ya mana yawa." Ai jin muryarsa da sauri Yusuf ɗin ya miƙe rungumi ɗan nasa a zaune. Tun da ya hau karagar mulki ba a ƙara ganin hawayensa ba sai yau. Hawaye ne yake tsiyaya a cikin idanuwansa, ganin haka ya sa Muhammad ɗin fashewa da kuka mai matuƙar ƙarfi yana ɓamɓare abbajonsa a jikinsa tare da kallon dakta da ke gefe. "Haba bawan Allah, jini ne fa ke bin bakinsa kun bar shi haka. Kai haƙuri yallaɓai, wallahi tun da ya farfaɗo an yi an ya tsaya a bashi taimakon gaggawa ya ƙi. Gashi ciwon sa ma baya son damuwa amma ya ƙi ya tsaye da hankalinsa." Jin hakan ya sa Muhammad ɗin ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ai da sauri Yusuf ya riƙo shi da ƙarfi tamkar uwar da za a raba ta da jaririnta. Fuskar Muhammad ya riƙe sai kuma ma ya soma magana a hankali. "Tabbas jini ya fi ruwa kauri. Babu tantama wannan jini na ne Muhammad. Muhammad na ne. Ko babu sarƙa a wuyanka akwai alaman jini Muhammad. Ku yafe mini." "A'a Abbajo, ka rufa mini asiri. Kar ka ce haka, ka yi haƙuri ka rayu da mu." Yana magana yana kuka. A hankali sarki ya ce, "Muhammad, dukkanin mai rai mamaci ne. In lokaci ya yi dole mu amshi kiran mahaliccinmu. Don Allah Abbajo ka bar irin waɗannan magana. Likita, ka zo don Allah ka taimaka masa." Da sauri likitan ya matso da taimakon Muhammad ɗin suka goga masa wani abu. Jinin da ke bakinsa suka samu suka goge masa, ya taimaka masa ya shiga toilet ya canza masa kaya. Daidai ya fito har Muhammad ɗin ma ya sauya zanin gadon. Yana fitowa ya kwanta, likitan da ya ɗaura masa ruwa da allurai ya fita. A hankali Yusuf ɗin ya kama hannuwan ɗansa sosai ya ji ya zura wa Muhammad ɗin ido yana kallonsa. Tasbihi kawai ya dinga yi a cikin zuciyarsa. Ya bar Muhammad da yaro ƙarami ɗan shekaru 13. Yau shi ne ya zama cikakken mutum tamkar shi a lokacin da ya bar su Muhammad ɗin. Ba don shekaru ba, ko yau duk wanda ya ga Muhammad zai ce shi ne. "Na'am Abbajo." Ya Aisha Adara, ya Aishan Adara. Jin tambayar da ya masa sai da gabansa ya faɗi. A halin da mahaifinsa yake cikin nan bai kamata ma ya ƙara ɗaga masa wani hankali ba. Cikin sanyin jiki ya ce, "Tana lafiya Abbajo." Murmushi Yusuf ya cikin ƙarfin hali, "Na san zuwa yanzu ta rage masifa ko? Na ma san ita ma ta tsufa kamar ni ko? Ha, bata tsufa ba, tana nan da kyawunta da ka sani, kuma yanzu ma san ma ba ta faɗa da kowa. A'a Muhammad, faɗi gaskiya dai, na san mamanku, sai dai in ba a ɓata mata rai ba. Da gaske fa nake fa. Ta yafe mini ko?" "Babu abun da ka mata Abbajo, asali ma ita ce ke neman yafiyarka, don gaskiya yayi halinsa bayan baka nan. Me yasa Abbajo kai fushi ka tafi ka bar mu? Kana rayuwanka cikin mulki da kuɗi, mu kuma baka damu ma da kalar rayuwar da muke ciki ba." Girgiza kai kawai Yusuf ɗin yayi, bai ba wa Muhammad ɗin amsa ba, ya sake jefa masa wani tambayar. "Ya jikin Salim? Na san ma zuwa yanzu kam ya girma dan ma zai fika jiki, ka san jikin mamanku gare shi ko?" "Ƙwarai ma kuwa Abbajo, Salim ya warke sosai, sai godiyan Allah." Su Lawiza da suka jima a bakin ƙofa su ma suna kallon ikon Allah. Wai me Yusuf yake nufi da yaron nan ne? Ba su gane ba. Kasa magana suka yi ganin ma kamar ma ba su san ma da zaman su ba, sai hiransu suke. Hakan ya sa Ya sa su juyawa suka fita a ɗakin, ganin lokaci ɗaya jikin Yusuf ɗin ya yi sauƙi, gashi ma san ma ba Hausa suke ji sosai ba su, duk da masu mazansu suna Hausa, saɓanin mata da kwata-kwata ma ba yi suke ba. Babu abun da suke yi sai yaren su na buzaye, wanda ma in har an ce suna jin Hausa to jifa-jifa suke ji. Haka Yusuf da Muhammad suka rinka hira na yaushe gamo, amma san ma Muhammad bai faɗa wa Yusuf ɗin mutuwar Aisha ba ko Salim. Sai asuba da suka yi sallah, doctor ne ya zo ya cire wa Yusuf ɗin laidar ruwansa, suka kwanta tare a royal bed na sarki, bacci ya ɗauke su a tare. Sumayya ciki ya shiga wata 7 yanzu sosai ta yi wani irin kumbura har ma ya kai yanzu ba ta iya tashi da kanta, sai Khadija ta kama hannunta ta ja ta da ƙarfi saboda nauyin ciki. Abincin ma yanzu kan fa ba ta ci, ga ruwan zafi sai ti dai ko nama, ba ta iya cin kan wani abinci kan banda wannan abubuwa guda uku da na ƙirga. Daga ruwan zafi sai ti ko nama, nama fa take dan samu take dan ci, kun santa da kwaɗayi. Kalamu Wahid da Khadija yanzu kan ma dai an ɗinke sosai suka shaƙo. Kalamu na zuwa gidan su Sumayya akai akai, gashi yanzu kan har ƙwaryan tuwo ma yake da shi a cikin gidan. Sumayya tana masa abinci na rana, tana sanyawa a cikin abincinsu. Kamar yau Sumayya ma ta gaji da kwanciyar da Kamar yau Sumayya ta gaji da kwanciyar Khadija ke yi a kan ƙasan tiles, hakan yasa ta kira ta, ta haɗe ta da miƙa mata kuɗi ta je ta sai ƙaramin katifa. Amsan kuɗin ta yi, ta ce bari ta yi wanka to. Tana shiga ɗaki message na ta tura wa Kalamu akan za ta fita. Kafin ma ta shiga wanka, tana fitowa shiryawa ta yi ta fita da niyyar ma tafiya kasuwa. Tana nufar gate ta buɗe da murmushi a fuskarta, ganin Kalamu tsaye sanye da jan wando da riga, ya matuƙar ma yi masa kyau, abun kama da baƙin mutum sanye da farin kaya. Mota ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga ya za kawai suka cilla kasuwa. Duk yanda ya so ya saya mata katifa da kuɗinsa ta ƙi yarda, ya ce zai cika mata ma ta ɗauki babba ta ƙi, amma ta ƙi, ta ce anti ce za ta yi filo, ita kam dai babu ruwanta wallahi. Anti za ta mata faɗa. Tare suka dawo kasuwa, ya sauke ta a gate nasu, ta shiga da katifarta da kanta don ta ce kar ya shigo, kar anti mata mata faɗa. Sun je kasuwa da shi ba da izininta ba. Babu musu shi ma ya shige gidan nasu, bai mata ma magana ba, ballantana ma har ya matsa ma kansa wurin sai ya shiga gida. Kada gobe ya ma kansa baƙin ciki in za ta tafi kasuwa ta ƙi gayyatansa. Bayan isha'i Sumayya ne kwance a falo yayin da Khadija na cikin ɗaki suna hira da Kalamu a waya. Kamar ma a mafarki ta ji sallamarsa a bakin ƙofar falon su. Da sauri ta miƙe zaune tana mamakin sa na rashin faɗa mata yana zuwa, alhalin kuma waya suka yi da juna yanzu. Ta cikin wayar ma ta ji ya ce, "Ke, don Allah fito ma ki buɗe min ƙofa." Ba musu ta fito a ɗakin kallon Sumayya da ke falo a kwance, tana buɗe ƙofar ya shigo gidan. Sumayya ta amsa masa sama-sama don yanzu kan ma ko yawan magana ma ba ta so. "Anti, dama wajen ki fa na zo." Khadija, ba shi wajen zama. Zama yayi akan kushin da Khadijan ta aje masa, ita ma ta koma gefe ta yi zamanta. "Anti, dama na ce me zai hana ma Khadija ta shiga islamiyar mu? Na yi magana da ita, ta ce mini tun saukarta na farko bata ƙara komawa tushi ba." Gaskiya ne Kalamu, ko ni ina son Khadija ta koma Islamiyya. Na ma Laila magana ma akan ko akwai Islamiyya a kusa, shine ma ta ce min yaranta babansu ke koyar da su. Ni ma kuma bana son Khadija ta je wajen su. Bana son Khadija ta je wajensa ɗaukar karatu. Gaskiya ne anti, kin ga kuma zuwa weekend ne. A je a dawo, a tafi 3 a dawo ƙarfe 5. Shikenan Kalamu, sai Allah ya kai mu next week. Sai na haɗa ku ka kai ta ko, dan ni kam dai ba iya ta haka kafar nan dawa zan yi sosai ba. Eh anti, dama dai na kammala mata komai, yanzu ma uniform ne kawai na kawo mata da form, sai a cika mata, sati mai zuwa kawai ta fara zuwa. Lallai ma Kalamu, to Allah dai ya biya ka. Amin, ya amsa yana kallon Khadija da ke murmushi a ɓoye. Yauwa Kalamu, dama akwai abin da nake son dan Allah na faɗa muku kai da Khadija. Zuciyarsu ce tare ya buga da sauri suka kalli juna, sai kuma suka juya suka kalli Sumayya har suna haɗa baki. Anti, Allah dai ya sa lafiya. Eh, dama akan ku ne. Ba komai ba ne illa abu ɗaya zuwa biyu. Ina so daga yau ina son ku dinga danna mini liking na wannan labarin da muke karantawa. Kun ji ko? Sannan kuma duka duka a nan wurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kamar yadda kuke ku kara yi ku sake ku kuma yi. Saboda haka a littafi na gaba, 'yan Nijar da 'yan Najeriya, musamman ma masu sha'awar shiga group ɗinmu, group ɗin Sadiq Namiji One, wato mu da masoyanmu na Nijar, Kamar yadda kuka sani da ma na Najeriya, idan ke 'yar Nijar ce, duk inda kike a faɗin duniya za ki amfani da ƙasarki kuma ki sadu da 'yan uwanki 'yar Nijar, wato a group ɗin mu da masoyanmu. Hakanan kuma in ke 'yar Najeriya ce, nan ma duk inda kike a duniya za a sanya ki a group ɗin. Zan ba ku layukan amma a littafi na gaba, ba a wannan littafin ba. Hajiya Hadiza, littafin Alƙawarin Masoya, ki shirya, littafin ki ne. An samo miki Alƙawarin Masoya wanda ya samu rubutu daga Ruƙayyat Ibrahim. Babu wanda za ku samu wannan labarin na Alƙawarin Masoya a wurin shi, ko da ku na karantawa ne, dole sai ta hannuna. Kasancewar shikenan dai, in mun haɗa littafi na gaba za ku ji sauran bayanin. Zan iya ce muku wannan labarin na Matar Makaho insha Allahu ya zo gangara. Yanzu kan mu cire maganar wasa. Na san cewa ku da kanku ma kun san cewa labarin ya ɗauko gangara, kawai saura a haɗu ne, duk da ma an watse kowa yana nashi garin, daga wanda suke Nijar sai wanda suke Cotonou, sai wanda suke Burkina Faso, sai wanda suke a can ƙuryan gari, wato can nesa da Najeriya, wato Borno kenan. Kuma kun san dai Borno kan yana nesa da Najeriya ne can can. Saboda haka bare bari to mu dai haɗu dai a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kun ga dai an kwana biyu dai ba a haɗu ba ko? To yawwa, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan tafiya tamu. Duk sharri da fitina na wannan zamani namu, Allah Ubangiji ya kaɗe mana shi. Allah ya mana muwafaƙa.